الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. أما صلاة ليلة النصف من شعبان فبدعة لا أصل لها من الدين. يقول صلى الله عليه وسلم: وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. يقول جل جلاله: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ƴan uwa, hakika muna rayuwa a cikin kwanaki masu albarka, kwanaki na watan Sha'ban, watan da yake tsakanin Rajab da Ramadan. Watan Rajab yana daga cikin watanni masu alfarma. Watan Ramadan shine watan ibadar azumin Ramadan. Watan Sha'ban wata ne na kintsi, wata ne na shiri, wata ne na tanadi da tattali, kintsi na imani, shiryawa da mahalicci subhanahu wata'ala ta hanyar addu'a da imani da yafiya da tanadi na dukkan abin da rai take buƙata, da kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni bisa ga koyarwar manzansa sallallahu alaihi wasallam dan tunkarar gagarumar ibada ta watan azumin Ramadan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya dukkanin wata ibada kafinta akwai kimtsi da shiri, bayanta kuma akwai tanadin da shari'a ta yi na ayyukan alkhairi dan a cika da kyakkyawan yanayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin da Usama ɗan Zaidu ya rawaito, Allah ya ƙara masa yadda. Usama ya ce, nace da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na ga baka yawan azumi a wani wata irin yadda kake yawan yi a watan Sha'ban. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, yo ai wannan wata ne da mutane suke rafkana da shi, kwata-kwata da yawa daga cikin mutane hankalinsu ma baya kaiwa gare shi, domin abubuwa na bid'o'i da aka ɗauki hankalinsu da shi. Azumin tsofaffi na watan Rajab ya mantar da mutane sunna ta azumin watan Sha'ban. Da yawa ma wa Rajab ɗin suka sani, ba su san Sha'ban ba, tare da cewa watan Rajab babu azumi ko na sisin kwabo wanda shari'a ta shar'anta a cikinsa. Mun sha nanatawa a duk lokacin da munasabar watan Rajab ta zo, Sayyidina Umar har dukan mutane yake yi idan ya ga suna azumi a watan Rajab, azumin da ake cewa da Hausa azumin tsofaffi, wanda wannan ya saba wa hankali kuma ya saba wa shari'a. Shi tsoho musulunci sauƙaƙa masa yake, tausayinsa yake. Shi addinin musulunci an gina shi ne akan tausasawa da ɗauke nauyi ga marasa iko. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Ubangiji ya ce ina son in sauƙaƙa muku ne, bana son in tsawwala muku. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Manufar Allah shine ya sauƙaƙa muku nauyi dan ya san ya halicce ku da rauni. Wama ja'ala alaikum fid dini min haraj. Lalle Ubangiji bai sanya muku kunci ba cikin sha'anin addini. Ba ku wani sauƙi a cikin kace azumi ya tabbata kuma akan tsoho takwarkwashashe, kuma azumin nan ya ɗauko shi tun daga watan Rajab, ƙila ya haɗa har da Sha'aban, kuma ya zarce har Ramadan. Wannan ko shakka babu aiki ne na wahala wanda kuma babu lada a cikinsa. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo mana da azumin tsofaffi ba, bai zo mana da ibada a cikin watan Rajab ba, balma yana daga cikin abin da aka gada daga maguzanci tun a lokacin jahiliya. Suna yin yanke-yanke, suna yin ɗinke-ɗinke, suna yin bukukuwa, suna yin yanka, suna kiran yankan da rajabiyya, ma'ana yanka ɗan Rajab.
Shi yasa Sayyidina Umar lokacin da ya zama halifa ya maida hankali akan yakar wannan bid'a ga waɗanda suka shiga musulunci sababbin shiga. Duk lokacin da watan Rajab ya kama, Umar yakan sa a girka abinci, sai ya rinka bi majalisa majalisa a Madina. Idan ya zo ya tarar da dattawa suna zaune, sai ya ce bismillanku. Duk wanda ya ga bai ci ba sai ya faɗa shi da duka, domin ya san cewa kenan yana azumin watan Rajab. Da haka ya ƴan uwa, mu sani cewa babu wata ibada a watan Rajab ta azumi wacce ake kira da suna azumin tsofaffi. Abin da ya tabbata na ibadar azumi shine a watan Sha'aban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumtar watan Sha'aban, sai ɗan kaɗan shine baya azumta, mana yakan azumci sama da 20. Nana Aisha ta ce ban taɓa ganin annabi ya azumci wata gaba ɗayansa ba in ka cire Ramadan, sai watan Sha'aban, shi kan annabi ya kasance yana azumtar mafi yawansa. To shine Usama dan Zaidu ya ce me yasa kake yawan azumi a wannan wata ya ma'aikin Allah, alhalin banga kana yawan azumi a cikin sauran watanni irin yadda kake yi a cikin sa ba? Sai manzo Allah ya ce saboda rafkanar mutane gaburansa, hankalinsu baya wajen, ba sa mai da hankali su yi. Wa yawanci daga cikin mutane zaka ga sun shagaltu da ɗinke-ɗinken sallah dan tanadi, wasu sun shagaltu da tanade-tanaden abinci ko dan su na ci da iyali ko kuma dan wanda za a raba wa talakawa. Madalla da wannan, amma kar ka zamo kamar kendir da yake haskakawa mutane ya ƙona kansa. Kar ka manta kanka da kanka cikin wannan gagarumar ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma a watan Sha'abana ne ake ɗaga ayyukan bayi na shekara-shekara zuwa ga Ubangijin talikai, dan Allah subhanahu wata'ala ya zartar da abin da yake so ya zartar na shekara a cikin sha'anin bayinsa, tare da cewa Allah ya fi kowa sanin abin da bayinsa suke aikatawa, amma haka ya tanada, haka ya tsara saboda isa, saboda gudanarwa subhanahu wata'ala. Sai manzo Allah ya ce wannan yasa nake so in za a kai wa Allah aiki na na shekara kuma a je masa da labarin cewa ina yin azumi, ma'ana na cika ayyukana na shekara kenan da ibada mai kyau, ibada gagaruma, na yi khitamul miski. Wannan hadisi Imam Ahmad da Imam Nasa'i suka fitar. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne kyakkyawa. Da haka malamai suka ce ibada a lokacin da mutane suka rabkana ba sa yin ibada a ciki tana taimakawa mai yin ta wajen yin ikhlasi, ma'ana sinadarin da dan shi ne Allah yake karɓar ayyuka. Kuma sannan tana nesanta mai yinta daga riya, domin kwata-kwata hankalin mutane ma ba a kansa yake ba, ba kuma akan ita ibadar yake ba, da haka sai ta morar kayansa ba tare da kowa ma ya san yana yi ba. Da yawa mutanen da suke rafkana suna cikin rafkana su ba sa tunani ko hangen wata ibada ga Allah subhanahu wataala irin wannan lokaci. Malamai suka ce sanannen abu ne, duk yadda aiki ya zama ɓoyayye kuma ya zama nesa da idon mutane, to wannan ya fi sa aikin ya soyi a wajen Allah subhanahu wataala, kuma wannan ya fi taimakawa mai yin aikin zuwa ga ya tsantsance niyyarsa. Kuma haƙiƙa yin ayyuka na ɗa'a a lokacin rafkana yana daga cikin abin da Allah yake yaye wa mutane bala'i da shi. Mutane sun shagaltu da wata hidima, kai kuma ka koma zuwa ga Allah, to da yawan damuwoyinka sai Allah ya ɗauke maka, kai ba kai ba ɗin har su mutanen sai su ci albarkacinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar da wannan. Allah yana ijewa masu saƙo bala'i sakamakon ayyukan masu ɗa'a cikinsu, kamar yadda Allah yakan ijewa rafkanannu bala'i da sakamakon faɗakakkun da ke cikinsu waɗanda suke bautar Ubangiji. Da yawa daga cikin malamai magabata suna cewa ba dan masu tunawa da Allah ba a lokacin rafkanar mutane, ai da mutane gaba ɗaya sun halaka. Sau da dama mutane za su rafkana su manta da Allah, suna can suna waɗansu abubuwa, amma idan aka samu wasu ɗaiɗaiku daga cikinsu sun koma zuwa ga Allah, to ko da Allah ya fusata da su sai ya kalli irin waɗannan ɗaiɗaiku, a sakamakon haka sai ya ji kansu sai ya musu rahama. Ku karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan kariyar da Allah yake wa mutane ba shashin su da shashi, lahuddimat sawami, da ɗakunan bautar Yahudawa sun rushe, wa bi'un, da ɗakunan bautar Nasara, wa salawatun, da ɗakunan bautar mushrikai, wa masajidu yuzkaru fi hasmullahi kathira, kai har ma da masallatan da ake ambatan Allah a cikin su ambato mai yawa. A wata ayar Allah subhanahu wata'ala ya ce, walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, yo ba dan kariyar Allah ba ga mutane shashin su da shashi, la fasadatil ardu, da ƙasa ta lalace. Walakin Allah zu fadlin alal alamin, sai dai Allah mai yawan falala ne ga halittarsa. Da haka lokacin da wasu za su bar Allah, wanda wannan na iya fusata Allah ya game duniya da bala'i, to sai kuma ka samu wasu ɗaiɗaiku sai su kuma su koma ga Allah. Sanadiyar wannan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki yayi afuwa ya yafe, domin daman wannan halayyarsa ce. Allah kai mana afuwa, Allah ka yafe mana. To sannan mu sani cewa daga ayyuka da aka ce ana yi zuwa ga Allah subhanahu wataala a watan Sha'ban, wannan ɗagawa ce ta shekara-shekara. Amma akwai kuma ɗagawa ta sati-sati wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ita kuma duk ranar Litinin da ranar Alhamis. Domin an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa kake azumi ranar Litinin da kuma ranar Alhamis? Sai ce ranar Litinin a ita aka haife ni, a ita aka yi mun wahayi, kuma a ita aka yi Isra'i da Mi'raji da ni. Ita kuma ranar Alhamis rana ce da dukkanin ayyukan bayi na mako mala'ikun da suka kula da su suke kai fayil ɗin zuwa ga Allah mai girma da buwaya. Sai Allah ya yi kallo zuwa ga ayyukan bayinsa kallo na rahama da jin ƙai, sai ya yafe wa dukkanin wani wanda baya shirka, sannan ya yafe wa dukkanin wani wanda baya gaba da ɗan uwansa. Waɗanda ku suke gaba, sai Allah ya ce da mala'iku, ku janye min takaddun ayyukansu sai sun sasanta i junansu. To haka nan ma wannan ɗaukakawa ta shekara-shekara, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, haka shine abin da yake faruwa. Da haka ya zama wajibi a gare mu in mun yi tunani mu yawaita ayyukan da'a irin waɗannan lokuta, kuma mu nisanci miyagun laifuffuka. Imam Tabarani da Imam Ibn Hibban sun rawaito a cikin littattafansu na hadisi daga Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yattali'u Allahu ila khalqihi fi lailatin nisfi min Sha'ban. Allah mai girma da buwaya yana yin tsinkaye, yayi duba na rahama zuwa ga halittarsa a daren rabin watan Ramadana, ma'ana rana ta 14 kenan. To a daren da za a wayi gari na 15, Ubangiji yakan kalli bayi kallo na rahama, yakan duba ayyukansu dubawa ta buwaya da isa, fa yaghfira li jami'i khalqihi, sai Allah ya gafarta wa dukkan halittunsa, illa li mushrikin, banda mai shirka. Wannan yake nuna mana cewa lallai ne mu yi ƙoƙari mu san mecece shirka kuma mu guje ta. Kamar yadda mun sha faɗa muna nanatawa, babu wani zunubi da aka taɓa saɓawa Allah da shi da ya kai shirka. Babu wani bala'i da yake rusa ɗan adam irin shirka. Ubangiji subhanahu wata'ala tare da yalwar rahamarsa, amma ya ci alwashin ba zai gafarta wa mai shirka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima. Wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama' fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Ubangiji ya ce lalle Allah baya gafartawa wanda ya masa shirka. Amma dukkanin zunubin da bai kai shirka ba, Allah yana gafarta shi ga wanda ya ga dama. Amma ita ku shirka faufau, Allah baya gafartawa mai yinta. Ubangiji ya ce duk wanda ya mutu yana shirka, hakika ya bata bata manisanciya. Duk wanda ya mutu yana shirka, hakika yayi kire kiran da babu abin da ya kai shi. Duk wanda ya mutu yana yin shirka, ya jefa kansa a cikin bala'i da halaka, kamar wanda ya gamu da hadarin jirgin sama ne. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Ku sani duk wanda ya mutu yana shirka, babu shi babu shiga aljanna, Allah ya haramta masa. Wa ma'awahu an-naru, makomarsa ita ce wuta. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, kuma azzalimai ba su da mataimaki a wajen Allah. Daka dukkanin wata garaɓasa da muka sani Allah yana raba ta da wata falala, wannan ta shafi masu tauhidi ne kadai, banda mushrikai. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta a wannan wata da Allah yake gafarta zunubai, yana gafartawa masu tauhidi ne, baya gafartawa masu shirka. Sawa'an shirkan nan da Hausa suke yin ta, da Inyamuranci suke yin ta, da Yarbanci suke yin ta, Da Larabci da Turanci, ko ma da wani yare ne, sawa'an mushrikan nan Hausawa ne, Inyamurai ne, Larabawa ne, Turawa ne, sawa'an shirkan nan ta bautar kaburburan shehunnai ce, sawa'an shirkan nan ta cewa Annabi Isa ɗan Allah ne ko mala'iku ‘yan Allah ne, sawa'an cewa shirkan nan bautar annabi ce, kai ko ma mecece, duk shirka sunanta shirka. Da wanda ya bauta wa annabi, da wanda ya bauta wa gunki, da wanda ya je kabarin shehu ya durƙusa yana roƙonsa abin da ake roƙon Allah, duk sunansu mushrikai. Ko ina ne garuruwansu, ko menene yarensu, ko menene abin da suke aikatawa, suna ya tattare su kuma kamanni sun haɗa su. Da haka Allah baya gafartawa mai shirka, Allah ka tsare mu da shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haka Allah baya gafartawa wanda yake gaba da ɗan uwansa a wannan wata. To da wannan ne ya zama wajibi, kamar yadda malamai suka faɗa, yana daga cikin abin da ake tarar watan Ramadana da shi ƙoƙarin sulhu da sasantawa tsakanin ƴan uwa. Wani baya shiri da maƙocinsa ko ana gaba, wani ma ƙila da ɗan uwansa na jini, wani ƙila da abokinsa na kasuwa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ayyuhallazina amanu innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani muminai ƴan uwan juna ne, ku je ku sasanta tsakanin junanku. Yana daga cikin abin da gaba take haifarwa shine ko da kayi aikin alkhairi kuma Allah ba zai karɓa ba. Kuma ko da Allah yana rabon rahama banda kai a ciki, domin Allah yana yafewa mai yafiya ne. Idan kana so Allah ya yafe maka, to kai ma yafe wa ɗan uwanka laifin da ya maka. Duk laifin da ɗan uwanka ya maka, laifin da kai wa Allah ya fi nasa. Duk wata baiwa da wata ni'ima da kake ganin kayi wa wane yayi maka tawaye, kai tawayen da kai wa Allah ya ninka wanda yayi maka. Sannan kuma ni'imar da Allah ya maka ba za ka taɓa haɗa ta da wani abu da kai wa wani ba. Domin idan kai ka taimaka masa ne, shi Allah halittar ka yayi. Idan kai san masa kai, shi Allah baka yayi. Kai baka halicce shi ba, kila a ce haifarsa kai, amma Allah samar da kai daga babu. Shi yasa Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, a ce da bayina su yafe su yi wa junansu afuwa. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ba kwa so kuma Allah ya gafarta muku? Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Wannan aya ta sauka ne sakamakon lokacin da aka yi wa Nana Aisha kazafi. Cikin waɗanda suka yi wa Aisha kazafin nan akwai ɗan uwan Sayyidina Abubakar, wanda da shi da mahaifiyarsa dukkaninsu Abubakar ne ke ɗawainiya da su. Shi yake ba su ci, shi yake ba su sha, shi ya ba su wajen zama, shi ya riƙe Mista tun Mista yana yaro ƙarami har Mista ya girma, a gidansu Aisha ya tashi. Amma lokacin da aka yi wa Aisha sharri, sai ga Mista yana cikin waɗanda suke yaɗa maganar. Shi yasa abin yayi wa Abubakar ciwo sama da yadda ya masa ciwo game da kowa. Duk wanda ya sa baki wajen ɓata Aisha, Abubakar bai ji zafinsa ba kamar yadda ya ji zafin Mista, saboda kyautayin da ya masa, saboda alkhairin da ya masa, saboda gina rayuwarsa da ya yi, saboda yadda ya rufa masa asiri da shi da mahaifiyarsa, bai basu sun tagayyara a rayuwa ba da dukiyarsa. Amma sai gashi yana cikin ƴan sahu-sahun gaba wajen su yi wa Abubakar ɓatanci da yi wa ƴarsa sharri da yi mata ƙage da ƙazafi. Shi yasa wannan ya fi wa Abubakar ciwo, sai Abubakar ya rantse ya ce daga yau mun raba gari da Mista, Mista ba zai sake cin sisin kwabona ba. Sai ga aya ta sauka. Ubangiji ya ce wala ya atali ulul fadli minkum was-sa'ati ayyutu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce kada wani mai falala ya sake rantsewa cewa ba zai taimaki wani gajiyayye ko ƙasashe wanda yake ƙarƙashin sa ba. Kada wani ubangida ya ji cewa yaronsa ya yi masa ba daidai ba dan haka an raba gari. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yi afuwa ku yafe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa san Allah ya yafe muku? Ka kalli girman zunubin da kake wa Allah, wanda ka sani da ma wanda baka sani ba. Ka kalli shi kuma irin alheran da yake an tayo maka, su ma da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Idan da Allah zai mu'amalance ka da irin abin da kake masa, da daidai da makwarwar ruwa ɗaya ba zai baka ba. Amma shi Allah baya duba wannan, kawai yana ɗaukar ka a matsayin bawansa ne gajiyayye ƙasashe, wanda daman zai iya yin kuskure kuma zai iya yin daidai. To mu ɗauki ƴan uwanmu a matsayin haka. Ba wani ɗan adam da ba zai iya kuskure ba, ba wani ɗan adam da ba zai iya saba maka ba.
Idan ya saba maka, kar ka riki wannan sabawar ta zamo gaba a tsakaninka da shi. Ka yafe masa in kai ma kana so Allah ya yafe maka. Saƙon shine, idan baka yafe masa ba, to kai ma Allah ba zai yafe maka ba. Shi yasa lokacin da ayat ta sauka, Sayyidina Abubakar ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar da ni Allah yake? Manzo Allah ya ce, ƙwarai kuwa. Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, wallahi ina so Allah ya yafe mun, na yafe masa, zan ci gaba da yi masa abin da nake masa, kai ma zan ƙara. Sai manzo Allah ya ba da ƙa'ida, innama yarhamullahu min ibadihi ruhama. Daman kadai masu samun garaɓasar rahamar Allah cikin bayi su ne waɗanda su ma suke yafe wa ƴan uwansu. Da haka kuma lokacin da ake so yafiyan nan tafi yawa shine wannan lokaci na gab da shiga watan Ramadan, a lokacin watan Sha'aban, domin shiri da kintsi na tunkarar ibadar watan Ramadan. Idan kai sakaci baka yafe wa ɗan uwanka ba, to ka sani zaka iya fuskantar wani ƙalubale. Zaka zo kai azumi, ka sha kishirwa, ka sha yunwa, amma kuma Allah ba zai karɓa ba. To in dai ku kana so kai ma ka yi ibada Allah ya karɓan maka, to gashi nan an gaya maka cikin abubuwan da zaka shirya ka tanada dan ka shiga wannan ibada mai falala kuma ka yi ka dace Allah ya karɓa, to kai ma ka yafe wa dukkanin wani wanda kake jin ba daɗi tsakanin kai da shi. Cewa ka yafe masa ba ana nufin dole sai kun dawo kuna mu'amalar rayuwa ba, amma dai ka yi ƙoƙari ka sassauta damuwar a cikin ranka. Ka yi ƙoƙari in an haɗu a gaisa, in an haɗu a yi wa juna sallama, ko da ba za a zo a ci gaba da zama ana hira kamar yadda aka saba ba. Ba wanda shari'ar musulunci ta shar'anta maka, ta wajabta maka cewa dole sai ka rayu tare da shi, dole sai ka yi mu'amala da shi in ban da iyayenka. Amma abin da musulunci baya so shine ya zama wane da wane ana gaba. Musulunci baya son wannan. To sannan a irin wannan lokaci mu tsarkake bakunan mu, mu yawaita ambatan Allah da istighfari, domin dole ne sai ka yi wanka sannan kake shafa turare. Dole ne sai ka fidda daudar jiki sannan kake sa kaya su maka kyau, ka shafa mai a ji ƙanshi. Shine abin da malamai suke cewa at-takhliya qabla at-tahliya. Ma'ana dole ne duk ƙanshin turarenka, duk kyawun tufafinka, duk ƙanshi da tsadar man da zaka shafa, sai ka fara wanke daudar jikinka sannan kake shafawa, sannan ka ji daɗin sa. Amma da zaka zo kana gumi, kana ɗoyin hamata da annakiya, ka samu turare mai tsada ka shafa, to sai dai ka ji ya gurɓata, ya sake canja wani salo, shi ba turare ba, shi ba warin masai ba. Da haka dole ne a yi wanka, ma'ana dole ne a kuɓuta daga laifuffuka, a tsabtata, a yi istighfari, a samu wanka daga zunubai. To sannan ne idan an yi ibada ita kuma sai ta samu gindin zama, sai kuma a ji ƙanshin turare, sai kuma lada ya tabbata. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu yawaita tuba zuwa ga Allah, mu yafe wa junanmu, mu yawaita ibada ta azumi a wannan wata mai albarka. Malamai suka ce ibadar azumi da ake so domin mutum ne ya ɗan saba, mutum ya fara shiri da motsa jiki, kamar yadda mai training kafin ya shiga kai tsaye sai ya ɗan yi waɗansu abubuwa na somin taɓi domin jininsa ya motsa ya tsinke, domin akwai mutanen da sun yi nisa da ibadar azumi, wani daga shekara sai shekara. To yana daga cikin abin da ke taimakawa in ka shiga azumi ya fara baka wahala, in ba a yi wasa ba ma tun a farko ka gamu da wata cuta, shine ka zo ka shige shi kai tsaye alhalin jikinka ya daɗe da mantawa da shi. Amma idan ka fara yi a cikin wannan wata, to a nan ne zaka fara ganewa ina ne abin da yake baka wahala, sai ya fara maka sauƙi. Wata ƴar ƙaramar cuta da take jikinka in ta motsa, to sai kai maza ka nemi maganin ta kafin lokacin ibadar Ramadana ɗin ta zo. Allah ka riskar da mu watan Ramadan, ka sanya mu waɗanda za su riske shi da rai da lafiya, kuma ka ba mu ikon azumtarsa, kuma ka karɓa mana. A wani hadisin na Abu Sa'labat al-Khushani, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji yana tsinkaye zuwa ga bayinsa a rabin watan Sha'aban, ya gafarta wa dukkan muminai, amma kafirai sai ya tsahirta musu. Ma'ana sai ya ce a jira su a gani za su daina kafircin, za su tuba. Idan sun tuba su ma sai su shiga cikin sahu, idan kuma ba su tuba ba shikenan garaɓasa wannan shekara ta wuce su. To sannan manzo Allah ya ce sai kuma masu kullun zuci junansu, wane yana gaba da wane, wane yana faɗa da wane, to waɗannan sai Allah subhanahu wataala ya fita hanyar su ya ƙyale su, ya ce da mala'iku ku rabu da su sai sun sasanta i junansu, sannan mu ma za mu yafe musu. Allah madaukakin sarki ka sasanta tsakanin musulmi. Allah madaukakin sarki ka tsarkake harasanmu daga miyagun kalmomi. Allah ka tsarkake zukatanmu daga kulle-kullen zuciya. Allah ka tsare idandunan mu daga ha'incin idaniya. Allah ka kyautata al'amuranmu.
Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Jihar Kano, Allah ka zaunar da ita lafiya. Shugabannin siyasa na Kano, Allah ka haɗa kansu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah madaukakin sarki ka yafa wa zukatansu ruwan sanyi. Allah ka yafa wa zukatansu ruwan sanyi. Allah madaukakin sarki ka tsarkake harasan samarinmu daga la'ance-la'ance, daga zage-zage, daga tsine-tsine wanda ba su da amfani kwata-kwata. Duk mutumin da ya sabar wa kansa da la'ance-la'ance da zage-zage da tsine-tsine, cutar da kansa yake bai sani ba. Domin dukkanin abin da ɗan adam yake faɗa, wallahi mala'iku suna rubutawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata magana da kake faɗa a banza, Allah yana rubuta komai, mala'iku suna rubutawa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana haɗarin harshe. Shi yasa malamai masu hikima suka ce saboda haɗarin harshe ne Allah ya yi shi a cikin baki, ya tare shi da abubuwa da dama, ya tare shi da haƙora, ya tare shi da leɓe saboda sharrinsa. Ƙanƙanuwar gaɓa ce a jikin mutum, amma idan bai wasa ba sai ta halakar da dukkanin gangar jikinsa. Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya faɗi dukkan ayyukan alkhairi sai ya ce da Mu'azu, amma fa ka iya wannan. Sai ya zaro harshen sa mai albarka sai ya kama. Duk sallarka da kake gani, duk azuminka da kake gani, in ma kana yi, wallahi wannan harshen a sakan ɗaya zai lalata su, zai ɓata su. Za ka yi shekara 100 kana abu, amma kalma ɗaya in ka faɗa sanadiyar ta ka rusa shi. Shine manzo Allah ya ce da Mu'azu, kuffa alaika hadha, ka iya wannan da kake gani. Sai Mu'azu ya ce, a inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah? Yanzu duk maganar da muke faɗa za a kama mu da ita? Sai manzo Allah ya ce, sakilatka ummuk, mahaifiyarka ta yi wabanka. Kalma ce da Larabawa suke faɗa a yaran su ba dan nufin ma'anarta ba, kamar ka ce ne kai kuwa inda baka fahimci wannan ba, yo gwanda da ma barinka akai. Manzo Allah ya ce, ayakubbun nasu fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Baka san ba abin da ke ja mutane su fada wuta da goshi ko su fada su daki ƙasan wuta da hanci, ai maganganun su ke ja musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar lahira za a zo da mutum, duk ibadar da ka sani yayi kuma ya cika, yayi tauhidi bai yi shirka ba, yayi sunna bai yi bid'a ba, yayi azumi na farilla da na nafilfili, yayi sallah ta farilla da ta nafilfili, amma wuta za a sashi. Saboda me? Saboda maganganun bakinsa. Manzo Allah ya ce ya'ti wa qad shatama hadha, zai zo ya zagi wani, wa qazafa hadha, yayi wa wani qazafi, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wani, wa akala mala hadha, ya ci kuɗin wani. Fayu'ta bi hadha wa hadha, fayu'khadhu min hasanatihi fayu'ta hadha, hatta idha faniyat hasanatuhu ukhidha min sayyi'ati hadha faturihat alayhi thumma turiha fin nar. Manzo Allah ce za a zo da shi ga sallar ga azumin duk komai ya ji, amma ya zagi wancan, yayi wancan kage, yayi wancan sharri, yayi wancan kazafi, kuma wallahi ko mahaifinka ne sai ka biya shi, ba yafiya. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya san ya zalunci dan uwansa a duniya, zalunci na magana ne, na dukiya ne, na jini ne, na mutunci ne, ya je su warware kafin ranar lahira. A duniya duk abin da kai cuta da shi akwai irinsa zaka iya biya, amma a lahira biyan ne ba abin biyan. A lahira da ayyukanka za a biya. Manzo Allah ya ce yana ji yana gani za a rinka ɗaukar ibadarsa ana biyan mutane haƙƙinsu. A ɗauki sallolinka a biya wanda kai wa sharri, a ɗauki sallolinka a biya wanda kai wa ƙazafi, a ɗauki sallolinka azuminka a biya wanda ka cuta. Sai ibadar ta ƙare ka tashi empty, kuma baka gama biya ba, kuma ba za su haƙura ba, kuma Allah baya zalunci sai ya biya. Da haka manzo Allah ya ce haka za a rinka auno zunuban mutane ana ɗora masa, a auno cacan wancan a ɗora mai, a auno zinar wancan a ɗora mai, a auno ƙaryar wancan a ɗora mai, a ƙarshe a tasa ƙeyarsa a ce je ka shiga wuta. Da haka mu iya bakinmu, mu iya bakinmu. Yana daga cikin alamar imani mallakar baki. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir ko ya shiru. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama dan su wa kansu tarbiyya ta magana sukan ɗauki farin dutse, irin dutsen nan da muke cewa da Hausa ƙwammayu, sai su sa a bakin su ya cika musu baki, saboda in za su yi magana dole sai sun ciro shi.
To da zaran magana ta taso sukan yi tunani mecece, alheri ce ko ba alkhairi bace. In alheri ce sai su ciro shi sai su faɗa, in ba alkhairi bace to da mun yi musu nauyi, ba su bari harshen su yayi sauri ya faɗi abin da yake so ya faɗa ba. Wannan dan su rage wa kansu hisabi. Kuma yana daga cikin cikar hankali shine mallakar magana. Yana daga abin da ake gane wawa da shi shine bakinsa. Wa ka'in tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi lisanul fata nisfu wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Zuhair ibn Abi Sulma ya ce yaso da dama zaka ga mutum gingirin yana burge ka, amma kai co da yayi magana sai ya faɗi ba nauyi a gaban ka. Maganarsa ita take gwada maka yaya hankalinsa yake, ashe yana da hankali ko kuma ashe ba shi da hankali. Domin idan zaka kasa ɗan adam abu guda biyu ne. Kason farko gangar jiki ce, nama da ɓargo da tsoka da sauransu. Kaso na biyu shine hankali da harshen magana. Harshe da hankalin mutum su suka fi kima da daraja idan ka kasa mutum sama da gangar jikinsa, tare da cewa gangar jikin ta fi girma. Daka ya ƴan uwa masu alkhairi, lallai mu iya bakunan mu, mu rage wa kanmu hisabi, mu rage wa kanmu cutar da kanmu da kanmu, domin mu sani cewa duk abin da muke faɗa na sharri, ko da muna ganin mun cuci wani da shi, wallahi farkon wanda muka fara cuta kanmu ne, domin wallahi wannan abin sai ya dawo mana. Shi yasa Imamu Shafi ya ce ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu. Ya kai dan adam, ka iya bakinka, ka iya harshenka, domin illar harshenka tafi dafin bakin kumurcin maciji. Ba dai bakin kumurcin maciji in ya sara mutuwa ake ba, to harshe idan aka sake shi yana faɗar maganar da gwandama a mutu. To da haka ya ƴan uwa mu kiyaye, musamman a irin waɗannan lokuta, musamman a wannan gari namu mai albarka da wata dambarwa take ta faruwa ta siyasa, muka sakarwa bakin mu linzami, kowa yake faɗar abin da ya ga dama. Wallahi maganganun da muke faɗa za mu maimaita su a gaban Allah, ko ba daɗe ko ba jima. Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Ya ƴan uwa, babu wata sallar watan azumin Ramadan Sha'aban. Idan tsakiyar watan Sha'abana ta yi, ranar 14 ga wata, za ku ga 'yan bid'a suna yin wata sallah wai raka'a 100 kul huwallahu dubu. Ƙarya ce, ma anzalallahu biha min sultan. Ana cewa akwai wata larab gana ko wani abu makamancin haka, duk wannan ƙarya ne, babu shi. Da haka abin da sunna ta koyar shine abin da muka faɗa: yawaita azumi, yafiya, tattalin imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Nana Aisha ta ce idan wannan watan ya zo, a shine nake gaggawar rama azumin da ake bi na. Duk wanda ya san ana bin sa azumin watan Ramadana da ya shuɗe, to wannan ita ce damar ramawa. Kayi ƙoƙari, in ramuwa za ka yi karama, in ciyarwa za ka yi ka ciyar, dan kada wani Ramadanan ya zo ya sake hawa kanka.